Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da dare. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan space. Wato Arewa Forex Traders Roundup Round Table episode 27, Open Mic Psychology. So yau za mu tattauna ne akan psychology, amma ba topic ba. Shi sa sai zama open mic. So that gidan yau is open, mic din is open. Everyone can talk. If you are struggling with any type of psychology, any kind of psychology, kasancewa you want to ask something or you want to help or you want to or you need some tips from us, so you can now send a request, ka tura request, then I will grant you access, I will grant you a speaker, a mic maybe, sorry, a mic, so sai kai magana related to duk wani matsala da ka san kana samu related to trading based on psychology. Kowane irin matsala ne ma, maybe you might not even be able to know cewa or to be aware of that wannan matsalar da kake samu, it's related to psychology. Yes, but if you talk about it cewa okay, ni ga matsalar da nake faruwa da ita, a'a, ni trade ne bana iya rikewa JTP, a'a, ni in na tsara na ce ga abin da zan yi sai in sauka, a'a, ni in ne kaza kaza ga matsalata, a'a, ni in ne kaza ga matsalata. So from wannan kaga sai mu ce to shikenan, ga wani shawara da muke ganin cewa zaka iya bi, ga wani hanya da zaka bi domin ka kauce irin wannan damuwar. So in kuma ka san dama kai tsaye psychology ne matsalar ka, so kai tsaye in aka baka mic, in kai requesting mic aka baka, kana baka, sai ka fara cewa to ni ina da matsalar psychology related to kaza, a fear, a greedy ne, a anxiety ne, a emotions ne, a'a kaza ne, a'a kaza ne. So cikin ikon Allah kuma na fara samun request daga mace kai tsaye, bi ma'ana Ramat Muhammad. Ramat, barka da zuwa, ga mic nan na baki. Zan so in ji ya naki damuwar take related to trading psychology or any trading issue da kike fama da shi. Ramat, za ki iya magana ne.
Okay, salamu alaikum.
Sai kin wa alaiki salam.
Yawa, ina wuni?
Lahiya lau, an wuni lahiya.
Lafiya ƙalau. Regarding the trading psychology ɗin. Hello?
Yau ina jin.
Yawa, na ce regarding the trading psychology ɗin. I don't, ban fahimce shi sosai ba, because what I feel is like, idan mutum ya samu plan ko kuma, for example, idan mutum ya riga ya establishing risk to reward ratio ɗin. So ni abin da na fi ganewa da psychology shine kawai mutum ya yi sticking to the discipline ɗin. Haka ɗin ne ko kuwa there is more to it than that?
To shi psychology, trading psychology yana da faɗi.
Okay.
Ba jigajigan abin da aka fi iya sani shine wato ɓangaren tsoro, a greed wato haɗama, then emotion. Wannan su ne manyan jigajigan abu guda uku da ake sani related to trading psychology. So tambayar ki kai tsaye ban fahimci na ta dosa ba, ko kuma a ƙarin neman hasken da kike ban fahimci kai tsaye na ta dosa ba, saboda kin yi magana ga RR, mutum kuma ya sticking to abin shi. To sticking to plan da ka tsara shi kanshi is a part of psychology because it deals with discipline. So shi kuma discipline too, it is a part of psychology because you need to have such kind of discipline. Discipline when it comes to sticking to your plan, discipline when it comes to sticking to your rules, discipline when it comes to when to take trade, when to not even take that trade. Shi kanshi is skill itself. So it deals with discipline. So specifically, I like, what are you trying to say? Like, me kike so ki faɗa kai tsaye directly?
Okay, abin da nake so in tambaya shine, for example, I let in ce for example a wannan ɗina, as plan ɗin da na tsara for a trade ɗin da nake so in yi, na riga na tsara cewa okay, ina so in take it ɗin the risk to RR ina should be 1 ratio 3. Now along the line, idan na ga cewa okay, probably the trade is going my way, idan na yi increasing ɗin ratio ɗin probably to 1 ratio 4.
To along the way kuma, nawa question din shine, the psychology din, does it lie on the fact cewa idan na yi making plan ɗina, I should just stick to it, ko kuwa akwai room for me in ƙara wasu deviation?
Ƙwarai kuwa. You should stick to what you plan. Shine that is what we call trade, plan your trade and trade your plan. So if model naki or setup naki is giving you 3R and kin yi planning cewa this 3R shi zaki na nema, stick to wannan 3R ɗin. Never increase your R until when kika yi back testing, kika yi back testing, kika yi forward testing, kika ga cewa winning rate ɗin shine lokacin da winning streak ya zo da winning. If let's say trading setup naki or model naki is 40% winning rate, so idan ya zo winning streak nashi yana bada, let's say, wannan 4 trade din misali, ko 4 trade, yes, out of 10. Kin ga if kina winning 2 4 trade, that's mean 40%. To in yana baki wannan 40% din, idan winning streak like a tare yake baki su, sai kika zo kika yi deciding, kika cewa duk lokacin da zai baki wannan hudun a tare, yana iya bada more than 4R after you backtest. So now you need to sit down and adopt that. Wannan shine dalilin da yasa muke cewa so you need to be continuous at learning as a trader. Always learn from your mistake, always learn from the previous performance of the market, always learn from your trading journal. Then sai kai adapting, sai ka dawo kai sai ki refining plan naki, sai ki ce to shikenan, from so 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 time or from now na fara ɗaukar 4R a matsayin setup ɗina. So kin ga yanzu plan ɗinki ya canja, so now you need to stick to 4R. Kin san cewa dama kuma yana delivering to wannan 4R ɗin because of backtesting da kika yi da through trading journal da watching market da kike yi live ta hanyar tape reading, kina ganin abin yana faruwa, yana faruwa, yana faruwa, yana faruwa. Ba wai kai tsaye kuma kin riga kin yi planning cewa 3R ke kike nema ba, kawai kuma kin zo kin shiga trade, trade, trade na tafiya, kawai sai ki zo ki ƙara R. So probably it will not going to deliver to wannan abu. It's not possible to deliver to wannan 4R din. So zai kuma dawo, kin ga yayi against naki. So you need to stick to it. So kin ga in zaki ƙara wannan R din, kin ga greedy comes in. So anan greedy ya zo kuma it is part of psychology. Wannan greediness din sai kin yi yaƙi da shi sosai. Like as a trader ma, first of all you need to, even your RR, even your R, ya kamata ki planning nashi, ya ce yana cikin plan naki da cikin rules naki. Kawai ki ce ke a matsayin ki na trader ko kai a matsayin ka na trader, kawai ni in nan shiga buying or selling, kawai 3R nake nema. Kawai ni 3R, in zai deliver 15R ma matsalar shi ce, ni dai 3R ya wadatar da ni. So along the way, a hankali a hankali, zaki na mai da shi 4, zaki na mai da shi 5, even in 1000 R ne, amma dai a hankali hankali. At first place you need to have like a specific R da kike nema and to stick to wannan R din until when kika cewa you are satisfied and you feel like you can at wannan R din naki, you can move from wannan 2R din or 3R din to wani R daban ta hanyar backtesting da journaling da kika ga price yana yin abin da yake yi. Like wannan shi.
Okay, to na gane. Thank you.
Yawwa. Shamsu Yusuf. Shamsu Yusuf. So ga wanda suka zo yanzu, kamar yadda na fara faɗa daga baya, a spacing namu yau open mic ne related to trading psychology or any trading mistake or issue da kake tunanin kana fama da shi, ka rasa yadda za ka yi, ko kana neman wani guidance a kai, like ko tips ko shawara, then you can send a request, sai ka yi tambaya ka faɗi kuma issue ka, and insha Allah I will assist you on it daidai da abin da Allah ya sa ya bani ikon sani. So Yusuf Sarki, you can talk now.
Assalamu alaikum, Oga Umar, ya kuke, ya aiki?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah. Allah.
Okay, buɗe mic naka sai kai magana, sorry.
Oga Umar, ni matsala na shine gaskiya ni ina yawan FOMO ne, ina yawan FOMO. Duk yanda zan yi, ko da a ce setup ɗina ya zo, misali bai shiga cikin abin da na sa point of interest nawa ba, to idan aka yi reversing kawai sai na mamaka sell ko buy, ni haka nake yi. Wannan abin ya taɓa ni sosai, na so ne overcoming nashi amma na kasa. So ni shawara nake nema, ya zan yi ne overcoming wannan FOMO ɗin? Ni shi kaɗai ne matsala na yanzu a trading. Wannan FOMO ɗin shi kaɗai ne matsala na yanzu.
Fear of losing trade.
Yauwa, eh.
So in setup ya riga ya tafi ya barka, ba za ka iya hakura ba, sai ka daga an dawo ba sai ka tisa shi.
Wallahi Oga Umar, haka nake yi.
Ba tare da ka san eh. So abin da za a yi shine, abu na farko da za ka fara kalla ka gane cewa tun da ka fahimci cewa wannan matsalar ka ce, thank God, na farko kenan. Na biyu shine to avoid wannan FOMO din, so da kuma jin haushin na missing trade. Always kana ƙoƙarin sa zuciyarka think, kana yin tunani a me, kana yin tunani about next opportunities. Kawai daga lokacin da kaga irin wannan, ka sa ranka cewa okay, ai market din bata kare ba, ba a kuma gama ta daga yau ba. So gobe ma ko jibi wani opportunity zai iya ƙara zuwa, a gata ma wani opportunity zai iya ƙara zuwa. So wannan ya wuce, so shikenan, tunda ya wuce, me ya mistake da na making a nan? Me yasa trade din ban ɗauke shi a daidai lokacin da ya kamata in ɗauka ba? Sannan kana da buƙatar ka gane wannan dalilin, ai tunda yana yawan faruwa da kai, lallai akwai dalilin da yasa kake missing trade din. So shi sa kake da buƙatar kana yin journal. Shi sa journal yake da matuƙar amfani. So kana yin journaling every single trade naka da ka ɗauka, whether lose or win, ka ɗau journal, ka rubuta journal, ko me ka rubuta, ka rubuta a ciki, ko menene kai ka rubuta a ciki. An bani labarin wani ma, na ce kaga wani, ni ma ya bani darasi. Shi idan ya zo ya gama trading, ya zo ya abin nan, ko mistake yayi, in ya je wani abu ba daidai ba, in ya zo cikin trading journal nashi zai rubuta, lallai wannan abin da na yi mugun jaki ne. Da kanshi shi zai faɗa kanshi ya ce hauka ne a wajen nan, na zama mugun mahaukaci, me yasa zan yi kaza? Ka fahimce ni? So kawai ana yanzu shi journal wato zai taimake ka fiye da duk yadda kake tunani na kai refine wannan issue din, sannan kuma kai adopting gobe ka gane. So once ka gane mistake din, sai gano to ya za ka yi. Okay, to shikenan, because of bana jiran time, a ko ni in na zo na gama analysis cewa kaza kaza bana iya jira, ko kuma a'a, ban da specific time window da na san cewa a iya wannan window din nake iya ɗaukar trade nawa. Let's say a from 2 to 3 nake neman entry, in aka wuce nan ni ba zan nemi entry ba. This is plan, this is rule, right? So kawai kai kana nan gaba gaɗi ne, in ka zo ka zauna 2 to 3 ka gama analysis naka, kafin 3 to 2 kaga kana ta jira kawai setup bai zo ba, zaka tashi kai tafiyar ka, saboda kawai baka da wannan tsarukan. Yana kana zuwa kuma an jima ka zo ka sake buɗewa, kaga cewa an zo wannan point of interest din naka kuma baka shiga ba, kuma an dawo ba, kawai sai ka tasa shi. So kaga in ka gano mistake ɗinka wannan ne, sai gano to shikenan. Most times yanzu ni setup ɗina yana da window, ƙarfe kaza to kaza ya fi performing kaza, ƙarfe to kaza to kaza shi nake neman in yi buying ko selling. To daga wannan ƙarfe kaza to kaza din, in ka san shi, kaga shikenan, zaka tsaya, ba za ka taɓa barin. In ka san wannan ma zai ma sauƙi wajen sauƙaƙa ma, wato zuwa ɓangaren ka zo ka wuni ma akan chart ko kai ta zama akan chart. Ah no, yanzu kawai ka san specific time naka, kawai 20 to 30 minutes kafin time din zaka iya zuwa kawai ka buɗe chart naka. In 30 minutes, in ka riga ka san setup naka, ka san me kake yi, 30 minutes da ma yi ma yawa. I can analyze market in 5 minutes, 10 minutes, na yi na gama, because of kawai na san me nake nufi. Okay, I already like na yi analyzing daily time frame, I know my bias already, I know like even my weekly bias, because this is the advantage da ya kamata kana taking na medium din weekly. Analyze previous week, forecast the next week, know your weekly bias ina zai je, then know your daily bias. So ka gari yana wayewa, ka san time naka. If you are trading London, ka san daga wani lokaci kake ɗaukar trade. 5 minutes ya ishe ka kai analysis naka, kawai ka haɗa top down naka, shikenan, sai ka jira kuma ai yana fita daga wannan time din, ka san cewa to na yi missing, na gama, sai ka kuma ka ci gaba da tafiya. So sai as a trader you must have wannan tsarikan, sai ka yi wa rayuwarka tsari kuma ka stick rayuwarka. In ka ga wani ya zo da wani tsarin shi, kada ya infecting naka, kada ya manipulating tunaninka, kada ka yi tunanin cewa kai ba daidai kake ba. Daidai kake yi, alaji.
Abin da zai proving naka kawai ba daidai kake ba shine trading journal naka. Through your trading journal zaka fahimci cewa okay, da ba daidai nake a kaza ba, a kaza shi ya kamata in yi daidai, a daga nan nake yin mistake, daga waje kaza nake buƙatar gyara, sai yanzu to bari in gyara a raina, bari in yi kaza. Yanzu week ɗin nan da ya wuce, even though it was a winning week to me, but I made some mistakes. Ɗazu kawai ina zaune, ban ma zo na buɗe journal ɗina ba, sai gobe nake so in yi in biyo journal ɗina tiriyan tiriyan. Kawai na yi shiru ni da kaina, ina tunanin mistake ɗin da na yi, kuma ina ba kaina amsa cewa same thing da na yi wannan abun, I will never make this thing again, never. So kaga gobe ina zuwa in na ga wannan abun zan ga, ah, kaza kaza ne, kuma na yi wa kaina faɗa. Ga kuma to faɗa ma ai ga dalilin da na ga result da na samo cewa bad result ne a wannan abin da na make. So me dalilin zai sa zan ƙara yin wannan mistake din yanzu? Kaga ba zan ƙara ba, shikenan, na samo kaina mafita. So kana da buƙatar ka nemo wannan, sannan sai ka samu tsari, kai sticking to abinka. So wannan ya ishe ka insha Allah. Ina fatan Allah da zaka samu a ɗaurace wannan issue na
Ok, na gode Oga Umar, na gode sosai.
So Khalil, na ga turo mic. Ga sa albarka da zuwa. Yau gidan namu open mic ne kawai. To mun tattauna batutuwa sosai akan psychology, and yau nake son ji mutanen mu wani problem suke da shi. Zaka ga wani yana da issue da ya kasa fahimta cewa psychology ne ma, ɓangaren psychology ne, a ɓangaren menene. So kaga in yi magana, insha Allah za mu ga cewa if there is anything that we can help, maybe shawara, tips to avoid wannan abun, then we can assist him. So the house is open, the mic is open. Kada ka ji tsoro, kada ka yi waye. Kowa yana making mistake. Every trader, no matter how successful you are, you can be wrong, you can make mistakes, that's it. So if you have any wani abu da kasancewa kana struggling da shi, ka kasa samun mafita, ko ka kasa gane ma menene matsalar, daga ina matsalar take, sending request. So zan yi approving kuma za a baka gudunmuwa da ta dace insha Allah. Bukasa, na tura ma request. Aminu Umar, Hafiz Garba. Yawwa, so Aminu Umar, muna jinka. Aminu Umar, ka yi on mute mic naka, sannan sai ka yi magana.
Oga Umar, barka da wuni.
Yau barka da.
Oga Umar, tambaya na akan psychology shine, yanzu for instance, so da yawa za ni ji wasu mentors suna bayani akan cewa psychology, yanda kake trading plan naka, yanda kake gudanar da plan naka, kake trading a live account naka, to idan ka zo a funded account, open account, ka je za ka yi trading, to za ni ji wasu suna cewa kamar plan ɗin da kake trading ba za su yi amfani idan ka je trade na funded account ba. Saboda me? Saboda discipline ya fi ƙarfi sosai gurin gudanar da trading na funded account bisa ga live account naka. To ina son ka ɗan mana highlighting akan wannan da Allah. Shin mutum zai iya amfani da trading plan nasa ya gudanar da trade a funded account ko kuwa shine ko ka bambanta mana su? Na gode.
So alhamdulillah, abin da yasa ake ta ta'allaka trading psychology da alaka da kanka, zaka ji duk abin da ya shafi kanka ne. So yaƙi da kai ne. Shi yasa zaka ga tsakanin trading demo da trading live ake samun bambanci. Wato su wa'annan abubuwan guda uku jika-jikai da lissafa yanzu, wannan tsoron, wannan haɗamar, wannan wato discipline ɗin na iya mai wato iya juya kanka da tunaninka da ƙwaƙwalwarka, wa'annan abubuwa guda uku in ka zo trading demo babu su. Dalili da shine baka tsoron kai losing komai. Eh, na farko kenan. Na biyu, in kai losing din ma, kai ba abin da zai taba ka. Eh, sannan yanzu kana jin cewa ba ni bai buƙata ta ba ne in zo in zauna in samu discipline nan hana kaina wani abu da na san cewa zai iya bani matsala, ko kuma ya bani matsala, ai matsalar ba ta bani tai ba. So amma in ka zo live account, kana zuwa daga wannan lokacin, to a nan real psychology din yake fara aiki. Kuma it's not about reading books, listening psychology tips or podcasts or Like asking mentors or experienced traders to like assist you regarding psychology. No, it's not all about that, because zaka karanta psychology books da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa fiye da yadda kake tunani. Zaka ji magana akan psychology da yawa. In ka ji su, zaka yi tunanin cewa in ka zo yau trading, gobe babu wanda zai kai ka iya trading. Amma da ka zo ga ka ga chart din, to al'amarin ba ya sha bamban, saboda kowace zuciya dan adam ba ta son asara, kowace zuciya ba ta son discipline. In na ce ba ta son discipline, duk wani abu da yake da alaka da abu mai kyau, to yana da alaka da discipline da tunani mai kyau, haɗe da haɗa zuciya a waje ɗaya, su nazari ta hanyar takure su a waje ɗaya. To daga lokacin da ka haɗe su a waje ɗaya, su kuma ba sa ƙaunar wannan abin, saboda ka takure su, su a koda yaushe walwala suke so. To sai ka yi mugun yaƙi tukuru kai da kanka, sai ka dinga yaƙi da kanka. You need to have a daily routine, like cewa okay, misali in ka tashi, ka ɗan yi motsa jiki saboda mai zuciyarka ta samu ƙarfi, ka ɗan ci ɗan wani some fruit, ɗan wani abu mai abun nan, sai ka dawo. So daga nan zaka fara kan koya kanka discipline na cewa na sa wa kaina wani tsari na wani abu da kullum sai na yi shi. To tun daga wannan ɗan tsalle-tsallen da zaka yi na yau da gobe, za ka ga cewa in tashi gobe zaka ji kawai baka buƙatar kai, ba abin da ya hana ka, baka da wata matsala, zaka ji kawai bari in bari sai gobe. A ko in ka zo trading journal, zaka ce a bari sai an jima, kuma an jima ba za ka yi ba. So kaga daga nan ka samu mai rashin discipline. To ka kaurace kuma wannan tsoron shine always ka yi amfani da risk management and money management mai kyau. Before you take every single trade, make sure you risk what you can afford. So wannan can help you to avoid wannan tsoron. Zaka ji ba kada tsoron a Allah, a ina da $100, na yi risking $2, $3 ko $5, me yasa dan wani tsoro? Shikenan, daga nan zaka ji me hankalinka ya kwanta. Na biyu kuma shine always wait for your setup to represent itself. Ka jira setup naka, abin da ka san cewa da shi kake buying ko abin da ka san da shi kake yin selling, always ka jira ka same shi perfectly, wato high probability setup. Ka jira ya zo, ka jira ko wani lokaci zaka ɗauka, ka jira. Idan ka san cewa why kai buying ko why kai selling kuma yana da alaka da wani abu da kai backtesting, ka san yana faruwa a so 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 kaza, kuma kaza winning rate ɗinsa ne kaza, ai ba zai sa ka ji tsoron cewa wannan trade ɗin zai iya baka loss ko zai iya baka win ba, even though it is a game of probability. Amma dai zai baka kwanciyar hankalin cewa da yaƙinin cewa wannan zai iya hitting TP naka. So kaga ka ɗauke tsoro a nan wajen, ka kuma me ka dinga samo wa da kanka discipline. To wancan na ukun, ka kalli greed. Wato market ɗin nan is a largest market. Forex trading is a largest market da take duniya, with a daily turnover almost 6 point something trillion dollars. And akwai a lot of traders da suke performing ko suke participating in this industry, ranging from institutions, banks, central banks, hedge fund managers, ga su nan liquidity providers, even brokers sef. To idan da wancan miyagun, ai sun fika da zuwa da kuɗi, kai kuɗin ka kaɗan ne, kuma za su fika neman mai kuɗi da yawa. Duk abin ka dai ka san ba za ka kwashe kuɗin da yake kasuwan nan ba. Ka lissafa ɗan abin da ka fahimci cewa R ɗinka, yanzu ne magana akan R, yana baka, kai ɗan targeting abin da ka samu iya naka ne, kai haƙuri ka ci gaba da tafiya, ka koma gefe. So kaga za ka kaurace wa greed. Kana samun wannan abin naka, kayi plan cewa 3R nake nema, a 2R nake nema, shikenan. Kana samun, ka haƙura, ka rufe market ɗin, ka ci gaba da tafiya. So in dai kai wannan, zaka fahimci cewa insha Allah a demo din ma kai ƙoƙarin gwada wannan, a demo din ma kai ƙoƙarin gwada wannan. Sannan ka kaurace cewa a yawan san kai zo kai burga a social media ko kai posting trend naka a social media. In ba haka ba, demo za ka zo kana trading amma kana tsoron kai lose demo, amma zaka ji is attached to your emotions. Zaka san cewa emotion naka yana aiki. Demo ne, amma you don't want to lose, saboda me? You are curious to come to social media and prove that you can trade or you make successful profit. So that will affect your psychology, wanda kai baka ma san kai abun nan. Demo ne, kuɗin ka karan nawa ba na kowa ba ne, amma zaka ji haushi kake ji, ranka yana ɓaci, baka son kai losing demo, baka so kai losing. Saboda me? You want to come to social media, you want to come to your status posting you win trade, you make successful profit. So in kai wa'annan, insha Allah za su taimake ka makura sosai. Ina da wannan yakinin insha Allah. So alhamdulillah. A Oga Sal Khalil, barkan ku da zuwa duka, na ba ku mic. A Oga Speedo, barka da zuwa latti.
Sannu. So Khalil ko Sa'ad, duk wanda zai magana ko dan welcoming kwayi ga wanda suka turo mic, sai kuma mu ba su, tunda dai mu we are here to answer questions and help. So za mu ji duk wanda ya zo da abin shi, dan kuma sai mu ga sai wani ya ɗauka, sai ya bashi amsa, sai ya ga me zai abin nan shi. So Oga Sa'ad.
Okay, Oga Umar, barkan mu dai da wannan space. Like, na ji daɗin yadda ka yi making space ɗin nan gaskiya, tunda a lot of the times yanda muke space muna zuwa ne mu ta presenting, muna magana. So wannan kasancewan shi cewa za a ba mutane opportunity, akwai wanda yana da wata problem wanda ya daɗe yana fama da ita, maybe ya rasa yanda zai yi. So wannan daman da aka ba da, kowa yana da opportunity da zai yi magana.
Salamu alaikum, kuna jina?
So it's very important.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ku tsaya da Allah, zai zo magana.
Salamu alaikum.
Za mu kira duk wanda za mu kira sai ya magana, za mu kira su.
Eh, hello sir. Ban sani ba ko kuna jina ko ba kwa jina.
Oga Sale.
Ni dai bana jin kowa.
Yi shiru, muna jin ka. Amma za mu kira sunanka, za mu ce kai magana. Oga Sale, za ka iya ci gaba.
Okay, to. So, ga mu nan dai a speaker, muna speaker role ɗin nan. Duk wanda yake da wani issue regarding psychology, kamar yadda Oga Umar ya magana, insha Allah sai ka faɗi abin nan tambayoyinka ko kuma abin da kake son ƙarin bayani a kai, and insha Allah za mu yi ƙoƙari. Na ga Oga Umar, ga ni, ga Speedo, Yarima, Khalil, like a lot of people on the space already. So insha Allah we'll try our best.
Ah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kamilu Muhammad.
Ok, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kuna bari ɗaya ya magana da Allah. Na kira suna, wanda na kira sunan shi zai yi magana. Kamilu Muhammad, muna jin ka.
Kamilu Musa, Kamilu Musa, assalamu alaikum.
Kamilu Musa, Wa alaikum salam.
To, ina wa 'yan uwana 'yan arewa mafi yawancinku barka da wannan dare. Kamar Oga Sifido da Umar Nuhu da Sa'al, ina ɗan bibiyarsu a Twitter. Wato ni matsala ta shine rashin haƙuri, impatience. Zan shiga trade amma ba zan bari ba ta yi breathe, wato ta yi numfashi. Kawai in na dawo wasu ɗan lokuta kawai daga shiga, musamman na ga a minus nake, kawai zan kulle da losing. To wannan gaskiya shine matsala ta. Da Allah ina buƙatar shawarwarinku. Assalamu alaikum.
So wa alaikum salam. So Malam Kamilu, wato matsala irin wannan tana da alaka da abu na farko shine a ɗaya zuwa biyu da zan faɗa ma shine ka sani kana da dalilai guda biyu da lallai duk lokacin da za ka yi placing trade ko za ka yi placing order, order ka zai fara da mai da loss. Na farko, there is one thing that we call spread. Okay, wato the difference between bid and ask, which is charges ne to brokers suke yi daga lokacin da kai placing order. So wannan dalilin zai sa cewa kana placing order ka kai za ka fara da minus na farko. Na biyu shine wato tafiyar da price yake, wannan dalilin shi yasa ake kiran shi da trend. Babu yadda za a yi market da taban ma kai tsaye. Market ba zai taɓa tafiya kawai buying ya ta selling, a'a. Daga lokacin, duk lokacin da ake uptrend, akwai reversal na cewa price mai shi sa ai ake cewa ana making profit or traders suna making profit through mai fluctuations na price, wato hawa da saukan abu na rashin zaman shi waje ɗaya na farashin da shi ake amfani da shi. So da price zai yi sauka, zai hau, zai sauka, zai hau, zai sauka, zai hau, zai sauka, zai hau. To idan da yiwuwar akwai lokacin da zaka iya zuwa ma price ya kai almost 50% target na inda kake so ka je, amma sai iya dawowa, sai ya dawo ya shigar da kai loss, amma bai fitar da kai a mai stop loss naka ba, sai kuma ya dawo, sai ga a hankali ya dan wuce wannan 50% din, sai kuma ya dawo almost mai 50% of wannan tafiyar da yayi, Wani sai dawo haka haka, maybe if it is buying, then it will be creating higher highs and may higher loss. So there is no way the market zai tafi or price zai tafi straight, no. So kai sa ranka cewa duk lokacin da za ka yi trade, kowane trade da za ka yi placing, make sure that you put stop loss and take profit. Ka san target naka, ka san abin da za ka iya yin loss. Idan ka sa shi, advisably ka koya kanka wannan, in za ka iya shi ne ka jira market kawai, ka koyi ƙoƙarin haƙurin risking abin da yake kaɗan ne, ko da ba da yawa za ka samu ba, ka haƙura da market wai za ta yi risking TP ko SL kafin ka kai ka fara lokacin da za ka fara taking partial ma. Yanzu ka koyar da kanka da jurar da kanka da gane wannan. So idan kana haka, kana haka, za ka na gane cewa okay, to shikenan. A hankali zaka ji cewa kai ka kai level ɗin da yanzu kana buƙatar cewa daga trade naka ya kai 60% of your target or 50% of your target, zaka yi taking partial, zaka yi break even. So amma for you to train yourself, like you are finding yourself yanzu, kai training kanka. Shi sa like I'm always saying that price in nan o mai the best teacher naka shine is wannan market din. Za ka yi learning daga abin da take yi. So ka koya wa kanka yadda za ka iya riƙe wannan trade din, kuma za ka iya riƙe wannan trade din ne mai ta hanyar kasadar da abin da kake tunanin cewa ka za ka iya affording ka asarar. Idan kana da 1,000, za ka sa a ranka cewa in kai asarar ₦10 ko 20 ba wani abu ba ne ba. So make sure ka yi calculating wannan risk to reward ratio na naka, kaga cewa inda zaka sa stop loss naka, eh, daidai darajar wannan 10 ce, inda zaka yi target naka maybe darajar ₦30 ne ko darajar ₦20 ne, wato 2R. In ka sa kawai ka sa a ranka cewa kai yanzu kawai ko TP ko SL, kawai duk abin da market za ta yi ta yi, kan ma ka zo da yanzu fara taking partial da break even. So kana nan kana training kanka saboda me? Kana risking kaɗan. So a hankali lokacin da kake tunanin cewa ka fara risking wani abu mai yawa, so za ka cewa to shikenan. Shi ma an kaga cewa model naka, eh, yana iya zuwa kaza, saboda game ne of probability ko no matter how good setup ɗinka yake, it can be fail, it can be loss. Lokacin da ka shiga sai abin da kawai ta bayan mace mai ciki ne. So sai ka ce to shikenan, yana zuwa 50% level ni plan ɗina, zan ɗau break even, zan ɗau partial, zan sa break even, ko ya fitar da ni a BE, shikenan. So you need to try trade yourself, train yourself this way, and insha Allah inda kai ƙoƙarin yin wannan, zaka samu canji in Allah ya.
Ok, to na gode, na gode. Thank you.
Yawa, so na gaba Shamsu Yahaya, Yahaya waye waye Shamsu Yahaya, Shamsu Yahaya, muna jinka. Shamsu Yahaya, ko network ɗinka?
Assalamu alaikum. Shamsu Yusuf ne.
Wa alaikum salam. Okay, Shamsu Yusuf.
Yawwa, barkanmu da wani lokaci, da fatan ko yana cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Abin da yake faruwa da ni haka da safe haka, kafin na ɗan yi sallah zan ta zumuɗi, zan je na trade, zan je na trade. To amma kuma da na zo, ina zuwa, to kuma sai in na ɗan duba abin da zan duba, ina zuwa kuma sai ma in ba gaba ɗaya abin ya fita a raina.
Okay, so
Na kasa ne. So wani lokacin sai na je ma na ɗan duba YouTube channel ɗinka, na ɗan kunna abubuwan da aka ɗan sassa ba, sannan zan ƙara samun ƙwarin gwiwa kan cewa na ci gaba da abin da ya kamata.
Oh, Gundi.
Wallahi Faruwa kenan.
So, Oga Sa'al, over to you.
Okay, Malam Shamsu, actually abin da kai describing akwai yana faruwa da a lot of traders. Abu ne wanda is common in trading. Wani kamar yadda kai describing din shi, kamar is a form of fear, wani tsoro ne kake ji. Tunda ka ce kana kosawa kasuwa a fara ka tashi maybe, then kana zuwa kuma gaban market din sai ka ji irin jikinka ya mutu. So mutuwan nan da jikinka yake yi is kamar tsoro ne, kana tsoron market ɗin. Gashi dai kana so kai trading ɗin, but amma tsoro ya shiga kanka. So abin da zan baka shawara shine ka je Trading strategy ɗin da kake bi, model ɗin da kake bi, ka je ka ƙara kwantar da hankali, ka natsu, ka fahimce shi. Ka gane duk wani abu da ake so ka gane a wannan model ɗin, ka tsaya ka mai da hankalinka ka gane shi. Sannan idan ka gane shi, sai ka zo kai maybe testing ɗin shi, kai testing ɗin shi maybe a demo, ka ɗan yi wasu trades haka da shi. Idan kai trade ɗin nan ka samu confidence, tunda baka da confidence ne, baka da confidence akan trading methodology ɗinka. So idan ka yi gaining wannan confidence ɗin, kai ɗan yi maybe sati 2 ko kuma sati 3 kana trying ɗin shi, sannan kuma ka samu confidence ɗin nan, zaka ga idan ka zo gaban chart, wannan tsoron da kake ji zai fita. And kuma kamar yadda yanzu Oga Umar ya gama faɗa ma wannan wanda ya yi tambayan kafin kai, ya ce mai ka rinƙa risking abin da ka san za ka iya, you can afford to lose. Shi ma wannan is a very important abin nan. Idan kana always kana risking abin da ba za ka iya affording ba, in misali kai risk tolerance ɗinka za ka iya risking misali 1% of your account ne, idan kai loss ba za ka abin ba zai shafe ka mentally ba. So idan ka je kai risking 2% ko 3% zuwa ɗaya kai losing wannan, then next trade ɗin ka dama dole in ka zo executing ɗin shi akwai wannan fear ɗin, akwai tsoron nan da zai rinka kama ka, saboda ka riga ka yi breaching abin da normally kwakwalwarka take iya ɗauka. So kai understanding model ɗinka, kai mastering ɗin shi, sannan kuma ka rage amount ɗin da kake risking. Ka rinka risking amount ɗin da ka san cewa yes, in na yi losing wannan kuɗin zan iya bacci ba wani ba zai hana ni bacci in tashi cikin dare ina ta juye-juye ba. Insha Allah ina ganin in dai kai haka za ka daina samun wannan fargaban da kake samu da yardan Allah.
Ok, to shikenan, ina godiya matuƙa. Sannan kuma Oga Umar, muna godiya sosai gaskiya. Wannan bibiyar space ɗin da nake yi ya sa akwai lokuta daban-daban ina ma mama addu'a, Allah ya cika mama.
To amin saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Thank you sosai da addu'a, ina kuma matuƙar godiya, matuƙa matuƙa. So thank you so much, Oga Sa'al. So ina fatan dai ka samu kuma amsa, sannan za ka yi ƙoƙarin wato implementing, saboda ba jin ba, yawwa, aikatawa shi kanshi aiki ne. Yawwa, za ka ji yanzu kamar ka ɗauke abin kawai normal ne, kana zuwa za ka ji kawai ai an wuce wajen. So sai ka yi yaƙi da zuciyarka, ka kuma yi wato ƙarfi ƙarfi da ita, insha Allahu sai ka ga ka yi ƙoƙarin cin mata nasara, a haɗi kuma ga still addu'a da sauransu. So Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya. To idan ga mai request na gaba, Al Hussein Uga Abdul FX, Al Hussein Muhammad Abdul FX. Wa alaikum salam.
Barkan ku da yamma, Oga Sa.
Yawa, barka dare. Al Hussein, yi shiru, wa yake magana yanzu?
Ni ne Abdul FX.
So Abdul FX, muna jin ka.
Oga Umar, ya ina wuni, na gajiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Ce gaskiya na ji daɗin ganin wannan space ɗin da na ga saboda na daɗe a Twitter ni ban taɓa ganin space haka wanda za a zo ana bayanin forex da Hausa ko wani abu ba. Don wannan shine karo na na farko da na fara hawa wannan space ɗin. To ni matsala na akan trading. Kuna ji na? Hello?
Muna jin ka, muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka. Muna jin ka.
Na ce ni matsala na akan trading shine revenge. Za ka ga ina yin, zan iya ma trading kamar in tafi ma a one week ma ina tafiya trading na na zama positive, yana zuwa TP na normal. So amma kawai one day zan iya tashi in ga trading na na loss har ya zo ya kai stop loss ɗina, sannan zan koma in ta revenge, in ta revenge, sai na ga na samu na yi abin nan, sannan kuma wannan revenge ɗin shi zai sa ni har in yi losing account na. To ban san wani shawara za a iya bani ba.
Hello?
Eh.
Yawa, so muna jin ka. Oga Sa'ad, za ka magana ne?
Yau na ce yau
Eh.
Eh, na so in yi magana.
Okay, to.
Alright. So abin da kai describing gaskiya, Abdul, ina ga baka da trading plan, baka bin trading plan. Saboda yanzu yanda kai magana, ka ce kana trade sati ɗaya kana tafiya normal normal, komai na tafiya. Then because of trade ɗaya, kai losing trade ɗaya, sai kai revenge. To kaga gaba ɗaya wannan ɗin ka bar ma akalan trading gaba ɗaya. Saboda wannan tunanin, kamar kana tunanin trading kowane trade sai ka yi winning kenan. Wanda mun san cewa ba haka ba ne. Kowane strategy kake using, kowane methodology kake using, akwai losing trade a cikin winners. Dole akwai winning sannan akwai losing. So idan ka yarda da haka, me yasa saboda ka yi loss ɗaya zai ja kai blowing account ɗinka? Kaga you are looking at trading from the wrong perspective ma kwata-kwata, ba ma ka kallon trading from the right mindset. Tunda personally, ko shekara in wanda ya shekara 20 yana trading, yana loss. Loss is part of trading, dole kai accepting. Kuma ba za ka iya accepting wannan abun ba, to trading is not for you. Dole kai losing. And just because ka yi losing ba shi ne zai sa kai losing control over yourself ba. In dai ka san shi yasa aka ce always ka rinka risking abin da za ka iya losing. Abin da mind ɗinka za ta iya, in ka yi losing ba za ka yi going crazy ba. Tunda yanzu misali, in misali a ce trade ɗin account ɗinka kana da, let's say normal account, ba funded account ba, kana da $1,000 account, sai on every trade a ce kana risking $50. To in kai risking $50 nan, maybe kana targeting 3R ne. To yanzu misali ka yi trade biyu, ka yi risking $50, in kai trade biyu, kai winning trade biyun, ka samu 6R plus 6R, account ɗinka is plus maybe $300. To me zai sa saboda ka zo next trade ɗinka, ba fa 300 ɗin nan kai losing ba, $50 kawai kai losing, tunda ita kake losing per trade, $50 kawai kai losing, ko kuma maybe trade sai kai ma trade uku a ce duka kayi losing $150. There is nothing wrong with it. Strategy ɗinka dole akwai losses a ciki. To in kana risking amount ɗaya a kowane trade, ba za ka rinka samun problem ɗin nan ba. But amma in maybe wannan trade ɗin sai kai risking $50, on the next trade sai kai risking $200, irin baka da wani standard risk amount da kake risking, then definitely akwai risk ɗin da idan ka ɗauka zai sa kai losing control. Tunda in kai this trade
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Misali ka yi risking $50, ka samu 3R, sai next trade, saboda kaga ka samu 3R ɗin nan, yanzu kana jin confidence, next trade ɗinka sai ka je kai risking 200 ko $300, sai kuma wannan trade ɗin sai ya zo ma da loss. Kaga duk wannan profit ɗin da kai ka kwashe, ka ma shiga equity ɗinka. To kaga in kana irin wannan abin, definitely bayan da za a yi ka zama profitable, saboda loop ɗin zai ta repeating ne. So it's always advisable ya zama cewa idan kana risking kowane trade, kana risking $1 ne, to ya zama to cewa kowane trade $1, dukkan setup ɗinka, dukkan trading setup ɗin da ka gani, ya zama cewa wannan $1 ɗin kake risking. Shine zai sa ko ka yi losing, abin ba zai get into your head ba. Amma in ya zama to cewa na wannan trade ɗin kana risking $1, sai gobe sai kai risking $5, ai ba consistency gaskiya, ba planning a wannan abin. So shine kawai.
Ina godiya da wannan shawara. Ina godiya, na gode sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku dai, Ogasa.
Barka dare. So Abdul FX, ina fatan ka samu amsar ka. So thank you so much, Sa'ad.
Insha Allah na samu gamsasshen amsa. Ina yi in zan yi revenge trade din kuma sai ka ga ina using irin big big lot size. So abin da ke sa nake yawan rasa account na kenan.
Kai lot size kake doddokawa masu yawa.
Wallahi in na tashi yin revenge ɗin kuma ba, zan ma trade lafiya lau ina tafiya, amma wallahi lokaci ɗaya sai ka ga wai rana ɗaya yanda ka san aljanu sun shiga kaina wallahi.
Ka ji ka zabga.
Wallahi sai ga ina wallahi.
So I believe inshallah Oga Speedo will answer you regarding this. I don't know, Oga Speedo, if you are free. Oga Speedo.
Oga sir, ni na da tambaya, but ba abin da ya shafi psychology ba ne.
Eh, bari a gama ba shi amsar shi tukunna, waye yake magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh, Oga Umar, an wuni lafiya?
Lafiya lau. Haladu, kana ofis yanzu kenan ko?
Wallahi yau na yi tafiya ne kuma taro muke.
Okay, An je launching din wannan abun ko?
Wallahi yanzu ne ma nake ƙofar gida, na dawo can inda na sauka.
Okay. So ban sani ba ko ka ji tambayar shi ko kuma in ba shi amsa, sai mu tafi mai tambaya na gaba, wata shi ka ji mai ya faɗa.
Eh, na ji kamar yana maganan yana revenge trading, right? Kuma yana
Ba mai revenge trade ba. Yawa, shi wannan mai kure mata gudu ne. Yawa, shi zazzabga mata lot yake. Shi shine matsalarsa, yana trade lafiya lau kawai sai waye gari rana ɗaya aljanu sun shige shi. Algorithm ritualist. Yawa, sai daddoka lot gunduma gunduma.
I'm pretty sure kai kuna da amsan da aku ba da wanda ta yi daidai da wannan tambayar nashi, amma dai in a nutshell dai ita rayuwar nan ya asanu ce.
To.
Wannan the same mentality ɗin ake kawo shi trading. Komai mutum zai iya saka shi realistic, sannan kuma kamar ɗazu na ga tweet da wata trading psychologist ta yi cewa wanda yake making $10 yau, regardless of the capital, ko $1 million ne a cikin trading account naka, if you are making $10 today, then za ka iya making $100. If you are making $100, za ka iya making 1,000. If you are making $1,000, you can make 10,000, you can make 100,000, you can make 1 million. Abun da yake akwai, ba wai gaggawanka a ce wai kai kuɗin da zaka samu bane, ba shi bane. Abun da ya fi dacewa traders su mai da hankali shine process ɗin. If you can consistently make $100 a sati, then that is fine. Saboda lokacin da ko ni wannan abun ni practically na ga amfanin shi. Lokacin da na fara zama funded trader da $50,000, I blew the money, saboda a lokacin ina ga na yi gaining kusan $7,000 profit, amma kuma I didn't withdraw. So at that time I was having such kind of unrealistic expectation, saboda in kana da irin wa'annan tunanin shine ma zai hana ka ka tsaya kai risky. Zaka kai kawai you are just focusing your thinking on the money, ba wai kana focusing process ɗin bane. You are just focusing on short term, kana kallon kuɗin da zaka samu ne. So at that time it was around a ce kamar irin 14% ne ko 13% of the account, which is absolutely quite alright. To amma a lokacin unrealistic expectation haka da haka da sauransu. So after I learned that lesson the hard way, akwai lokacin kuma da na dawo, like I got funded and like na tsaya na yi tunani, ko in ce after through studies haka and podcast da na ringa ji na professional traders, stuff like that, wanda su ne abubuwan shaping mindset naka a matsayinka na trader. Perspective ɗina akan like money in terms of trading and expectation ya canja. So there was a time I was funded with $100,000 account and my first withdrawal was below $200. My second withdrawal was around like $500. My third withdrawal a wannan account ɗin was around like $800. Sabida a time ɗin kawai sai na tsaya sai na yi tunani, sai na ga if like this $100,000 account, I never got funded with $100,000 account. If I make 5 or 3% on that account size, so kaga literally I'm making
Let's say on a $10,000 account, if you make 10%, that is 1,000. Amma if you make 1%, that is one. Amma irin like kamar ƙwaƙwalwa na, am I psychologically okay on a single trade to lose 10% of $10,000 account? Irin wannan tunanin na ringa yi. So I realized I cannot 100 $500 in a single trade, even though the account size is big. So I started scaling through kaɗan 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 in making profit kaɗan kaɗan, risking $100, risking 150, risking $200, haka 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 haka. So wannan dai na kawo wannan backward haka saboda like mutane su gane cewa there is no rush regardless of the account size. Abin da ake so shine wannan consistency. If you are that type of trader wanda kawai kana ganin like ai a wajenka you have enough capital or you have enough money, yeah, kowa yana da wannan potential din of making big money. That is very possible. Kowa zai iya making big money, those big withdrawals, 10,000, 20, 50,000. But the thing is, are you consistent with the process? Kafin ka fara tunanin making $10,000, are you consistently making 100 or 200 or 500? So that is the process. There is no rush, there is no rush. Kuma abin da yake kashe mutane a funded account, shi sa zaka ga a lot of traders, akwai wanda they will pass the challenge, they will make it to a first withdrawal and they will never make another withdrawal again. Za su yi blowing account din saboda they are mindset ɗinsu, tunaninsu yana kan kuɗin, ba wai yana kan process ɗin bane, ba yana kan process ɗin bane. So ni a cikin trading akwai wani level da nake gani kowa yana zuwa, wannan maturity level ne. Saboda yanzu wani zai zama funded trader yau, zaka ce mai, "Bro, a wannan account ɗin da ka zama funded, set realistic target, okay?" Zaka ce mai, "Alright, now kana da $20,000 funded account. If you make 2% or 1.5% or 3% or 4%, stop trading, delete the account from your MT4, ka jira sai ka yi withdrawal, sai ka ɗora shi ka ci gaba da trading." Zaka ga mutane sai sun yi kamar sun ji, and the next thing is the next following day ko kuma the next week sai su koma su ci gaba da trading, su kona wannan profit din da suke making. At the end of the day kuma su blowing account din, wanda sai su taso su dawo daga square one. So this is very common practice among traders, saboda wannan tunanin kuɗin da suke da kuma tunanin rushing din da kuma rashin yadda da compounding, saboda shi trading is all about compounding, to be honest. So akwai wannan maturity level din da mutum zai kai, and for majority of the traders it is coming after series of pain da suka yi experiencing a kasuwa, saboda the more you fail a ita wannan kasuwan, the more you fail, the more you learn. Even though akwai exceptions waɗanda su they are su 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 they have open ears. When you tell them like, "Don't do this, kar ka bi wannan route ɗin, it is a very dangerous way, do this," okay, ba za su yi abin da ka ce ka su ba. In ka ce su kaza, za su yi kaza. So akwai irin wa'annan traders, su ne wanda zaka ga ba su experiencing wannan pain din ba, and they are able to consistently make money and scale through wannan consistency din da ake so trader ya riƙe. So wannan maturity level din akwai kowa yadda take zo mai. Ni maturity level a trading ta zo min ne through pain, through failure. The other day na ce I failed more than 20,000, sorry, 20 challenges. I know wasu ba su yadda ba, but I failed more than 20 challenges tun lokacin da ban iya affording in sai account. So as a trader, ba wani sai ya faɗa maka ba, kamar duniya ce, ba a binta a guje, a sannan ake binta. In ka ce shi ma trading zaka bi shi a guje dan kana ganin you have capital or blah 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 blah, process din ake so. Komai ka bi shi a guje, ba ma trading ba, to at the end of the day dai zaka ga abun baya wanyewa lafiya. Ina ga akwai hadisin da yake "At-ta'ani min Allah", right? Sannu sannu tana ga wajen Allah, gaggawa kuma ake shaidan. So the same thing with trading. If you have the opportunity da zaka tsaya kai wa kanka wannan faɗan cewa komai ɗan sannu sannu ne, komai ɗan kaɗan kaɗan ne ake scaling to a fara samu babba, to then definitely ka yi reaching wannan maturity level ɗin. Wannan kuma maturity ɗin Zai yi saving ka a lot of pain, kuma shine abun da zai kai ka kai reaching wannan ka zama consistent profitable trader. So this is the little I have to say. Thank you. So Oga Sahal, Oga Umar, ba sani ba ko kuna ji na ko network ma ta tsaya all this while.
Muna jin ka, Oga Sido.
No, ni dai muna jin ka.
Okay, ba mu gaisa ba. Ga su Aspect, ga Brains, ga kowa da kowa.
Yeah, well, so alhamdulillah. That's video. Thank you for giving us this, I mean, this energy. And waye question din ne? An gama kuma ina so in ji like ya ka ji wato amsar da ka samu daga bakin Oga Speedo. Al Hussein, kai tambaya ko?
A ba ni bane. Ni har yanzu ban yi tambayan ba.
So wanda ya tambaya dai, ga amsa nan ka samu kyakkyawa daga bakin Oga Speedo. Ina fatan za ka yi ƙoƙarin wannan ta zama ma kayan aiki da ita, saboda mai ka ji wani abu daga experience, daga wani abu da ya taɓa yi ya ji cewa bai ji daɗi ba, shi yau yake ƙoƙarin hana ka. So Allah ya sa za ka yi ƙoƙarin yin amfani da shi. Oga Brent, barka da zuwa, na ganka. Al Hussein, so za ka iya magana yanzu insha Allah. Ka ce baka yi magana ba ko? So muna jin.
Okay, to. Yeah. So thank you for giving me this opportunity. Na gode sosai. Ni dai akan abin da ya shafi psychology, da dai ina da dan damuwa da shi kadan kadan, amma da na fara zuwa wannan space, alhamdulillah, na karu da abubuwa, a lot of things na gane su. So kuma ni gaskiya in an gaya min kada kai kaza, ba na yi, saboda na san wanda ya gaya min cewa kada na yi din ya gaya min ne based on experience. So kada na yi making long story, abin da nake son tambaya nan shine about prop firm. So let's say mutum yana trading da prop firm sai ya canja location. Example, ni dan Niger ne, so I want to travel to Niger. So idan na canja location din daga nan zuwa Niger din, ban sani ba na yi violating rules nasu ko dai shi nake so a mun bayani wannan. This is my question. Thank you for giving me this opportunity, sir.
So alhamdulillah, even though wannan is not a question that related to topic mu, so what I will all say is that wannan API is issue ne, kuma kowane prop firm yana da nasu issue. So that before you change location or before you change logins to wani point din, make sure you open a ticket with that wannan prop firm din, ask them so that I want to change kaza kaza kaza. Is there any problem, or will you support it, or there is any way da za ku iya bani abin nan? So this is the only way da za ka samu abu da yake daidai da daidai. In na zo na ce ma yanzu ka canja ba daidai bane, it might be ka je ka amfani da prop firm ɗin da su kuma ba daidai bane a wajen su. So you now later on come and blame Arewa FX traders that mu muka ce ma kaza da kaza. So this is something that you can do it yourself. Just open ticket, eh? Chat them, chat them, ask them whatever you want to know. So they are always here and they will always be there to help you, to assist you with anything. That's it. So thank you for coming up.
Thank you very much, sir.
Yeah, kuma,
Thank you.
Also idan kamar da Oga, idan ka je ka buɗe ticket regarding, saboda IP address is very serious gaskiya. If you are changing location, kamar yadda kai tunani, is very very important. Akwai support na kowane prop firm. In ka je kuna communicating da su, you should at least record, ka yi screen record na komai da komai, saboda in sun baka go ahead ya zama cewa kana da proof, ka gane ai. If you screen record that, sai ka je ka aje a Telegram, ka buɗe wani private Telegram, because all stuff like that, ni ina buɗe private Telegram channel, ina aje proof, right? So it's very very important ka aje wannan proof ɗin a wajen ka, saboda wayannan companies they are not regulated. Yeah.
Hello, Kana ji, sir?
So thank you.
Muna jin ka.
Hello, sir. So like kamar da yadda ya faɗa, idan na fara chatting din su, na buɗe ticket, so duk abin da na muka yi chatting na yi screenshot na aje. So what is the purpose of that, ko kuma menene amfanin shi?
Yeah, dalilin shine these prop firms, duk wani abu da aka ce da ba regulation a kan shi, kamar crypto project ne. Yau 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 sun ga dama su zo su ce sun saka wani abu ba fara da shi ba, ka gane ai, kamar ne aka ce is not regulated. So duk wani abu da ya danganci finance wanda aka ce is not regulated, za a iya shigo da sabon abu a take a nan, ko kuma I don't know how to put it, amma za su iya maka shirme a kodi kusan in kamar saka kalmar haka, za su iya maka shirme a koda yaushe. I doesn't mean kamar za su ce maka i kaza, in ka je kuma daga baya su kama ka da laifi, amma this is something that can be possible within this space, saboda on a daily basis muna ganin drama. So that is why anything sensitive as that, I used to keep proof. I used to keep proof. I used to keep proof. So it's very, very important.
Okay, sir. Thank you very much. Na gode for the valuable information.
Yawwa, so alhamdulillah. Ina fatan yanzu ka ji haka. So bullhead.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, ga Umar, barka da yamma, barka da dare.
Barka dai.
Yawwa, da Allah ni tambaya ta nan ne. Na yi live account so ɗaya, wajen so biyu, so uku ina blowing. To amma yanzu kusan wata 2 na kasa wannan tsoron, na kasa yadda in ƙara sa kuɗi na. Kullum in na ƙoƙarin zan sa kuɗi, to wannan ƙona blowing ɗin account da ne sai ya ringa taso min, na rasa yacce zan in yaƙi da wannan. Shine kawai matsala ta. Hello?
Ko wani wuka mai yanka nan
Hello?
Ne?
Ba ji na?
Kankana kake sauke abu.
Hello?
So alhamdulillah, okay, ashe na mute mic na ina ta magana. So alhamdulillah, na ji question naka. Oga Sal, ban sani ba if you have something to say regarding this.
Okay. So what I will say is, gaskiya shi blowing account wani abu ne wanda is part of the process. Saboda personally, wallahi ban san tun ina kirgawa ma, ni na zo na daina kirgawa. At the initial stage na ban san iyakan account ɗin da na yi blowing ba. Na yi blowing, na yi blowing, na yi blowing har na daina kirgawa. So abin da zaka gane shine a wannan kana learning ne dama, kana implementing. So wannan blowing account ɗin da kake yi su ne suke, saboda shi ɗan adam normally idan aka zo aka ce ma yanzu ga ba ga Oga Umar ba yana ta cewa ka yi kaza, ka yi journal, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. So wannan abubuwan da yake faɗa da yawa, 90% of the time ƙwaƙwalwar mutum ba ta riƙewa, saboda haka ƙwaƙwalwa take. But amma aka haɗa ma da ɗan pain ɗin losing money, in kai blowing account sai ka ga okay, tabbas fa abin da Oga Umar ya ce ka in yi wannan abin, in na yi shi ga abin da, this is the result, this is what will happen. So wannan blowing account ɗin da kake shine ke instilling wannan mindset ɗin da kake buƙata ka zama successful trader. Shi yasa zaka ga in kana trading a demo, zaka ga irin komai na tafiya normal, saboda a lokacin ba emotion. But amma da ka fara live trading sai ka ga matsala tana faruwa, saboda your money is on the line. So it's important wannan blowing account ɗin, ban ce ka je ka yi ta blowing account ba, that's not what I'm saying. Abin da nake cewa shine akwai limit ɗin da gaskiya as a beginning trader sai za ka yi blowing account, za ka yi blowing. Kowa nan, duk wanda ka ga ya ce ma he's a professional and successful trader, idan ka je ka tambaye shi account nawa ya yi blowing, ina gaya ma da yawa za su ce ma ba ma su san ƙwara nawa ba ne. So ka dai zamanto cewa duk abin da ake koya ma ya zamanto cewa kana taking ɗin shi to high regard. In aka faɗa ma abu, kai ƙoƙari kai implementing ɗin shi. In aka ce ma yi wannan abin, ka yi. In aka ce ma kar ka yi wannan abin, kar ka yi. But amma kuma shi wannan in ka ƙi ji ɗin, wannan blowing account ɗin da kake yi, wannan pain ɗin nan na losing kuɗin nan shine zai sa ƙwaƙwalwarka ta ce okay, to this is important, this is not important. Sai ka fara categorizing abubuwa da abin da ya kamata in yi da abin da bai kamata in yi ba.
But amma blowing account gaskiya is part of the process. So abin da zan ce kenan. Oga Umar, sai ka ƙara mai bayani.
To, alhamdulillah. Bulwon, ina jin ka, ina jin ka ji abin da Oga Sa'al ya faɗa, wanda a murƙushe na haɗa shi waje ɗaya, wato shi Bahaushe yake cewa duka annabin jiki ko. So lallai sai aka karɓi wannan cable ɗin. Ya kuma ma specifying cewa bai ce ka je kai ta blowing account ba, a'a, but there is a level you as a trader da kake ƙoƙarin building kanka where you must blow those account. But as long as kana learning why kake blowing wannan account din and kana ƙoƙarin adopting from abin da ka koya, so there will be a time da zai zo kai ba za ma ka san lokacin da ka daina blowing din ba. Kawai za ka cewa now shikenan, kuma an wuce, ya zama labari. Insha Allah za ka cewa an wuce kawai, shikenan. So insha Allah wanda kai ƙoƙarin wannan za ka samu nasarar Allah da ka daina jin tsoron. Yawwa, kai ƙoƙarin dai gane me yake ka blowing din. So in ka gane, sai kai ƙoƙarin to ganin samun mata mafita matsalar ita kanta. Ka san sai an samar da matsalar tukunna an san mecece ake iya neman mata mafita. So Allah ya ba mu sa'a.
Amin, ina goya.
Tuntuni da lokaci yana ta ƙara wato hararen mu, duba da yanzu ba ma riƙe space ya tsayi sosai. Ga abubuwa sun tattare da yawa ba. Alhamdulillah dai muna ƙoƙarin mammatsewa mu samu dai mu ga an zo. FAC bai sanda zuwa, a miji na gari sanda zuwa. Ban sani ba if you guys have anything to talk, tunda ina tunanin seems like babu wanda yake da tambaya yanzu ko wani issue da yake facing regarding trading that yake buƙatar wani some tips or wani some advice. So maybe we can use the remaining 20 minutes kawai mu ji me kawai za mu ɗan ƙara wa mutane related to ɗan wani abu kawai related to psychology. Oga Sale ya yi magana, Oga Speedo ya yi magana. I don't know, Dan Fari or FSUB, if you have anything to add, guys, you should just send a request. Oga Brains, I don't know if you want to talk to Efek. So kai ma ka zo ka makale. You too, ina ganin ka. And yet muna da ragowar minti 21, inda wani wanda still yake da wani abu da yake so ya tambaya ko wani issue da yake facing regarding trading, zai iya turo request. Insha Allah zan ba shi mic, zai kuma faɗi matsalar shi, za kuma muga ta inda za mu iya wato baka shawara ko wani abu dai daga daidai ɗan wato abin da muka ɗan iya. So Aminu Umar, kamar da ka turo mic ka yi tambaya kuma na baka amsa ko? Wa alaikum salam, barka dai.
Tambayar da zan ƙara yi ita ce, for instance yanzu za ka
Eh, kamar aka yi tambaya da kuma ba da amsa.
Eh.
Dan wajen minti 3 ne kai ina magana akan tambayar kamar.
Eh, ina so ne wani tambaya ne, Oga Umar, a nan yanzu.
To, ina jin ka.
Za ka ga mutum yana da strategy nasa, kuma strategy nasa yana masa aiki, kuma yana da psychology, yana ɗan da trading plan nasa. To za ka ga mutum for instance yana trading, amma a cycle ɗaya yake, ma'ana a guri ɗaya yake. Za ka ga baya faɗuwa, ko kuma sai ya samu riba kasuwar ta ƙwace, ko sai ya samu loss kuma ya zo ya samu profit, ya yi recover ɗin loss ɗin. Kaga baka je gaba baka je baya ba, but a cycle ɗaya kake. To ina son a ɗan yi mana highlighting akan
So gangan baya, ina fahimta wannan yana da alaƙa da rashin wato good sound risk management and money management. There is no way that ko da losing naka zai fi winning naka yawa, if you can take, like, let assume kai trading 10 ka faɗi shida, eh, ka faɗi shida, still kaga winning huɗu kai, to still ya kamata ka kasance a cikin profit. If you have a good risk management and money management, still ya kamata ka kasance a cikin profit. How and why? Let assume I have a say, let's say $100 account, and per trade I want to risk 20%. So it doesn't matter like saying whether you're risking 20 40%, depends on target abin da zan samu. So now that is where risk to reward ratio comes in.
So after I analyze the market, na gama komai, then I understand that from the level da nake so in yi buying or selling to the TP nawa, there is a 30 pips da suke nake targeting. So that mean using 3R now, I will just risk 10 pips. Tom 0.01 lot size per 10 pips. Let assume trading GBP USD per 10 pips, abinda zai baka idan kai amfani da 30 pips, it will give you $3. So 10 pips is $1. That means targeting $3, risking $1. So imagine you lost three, five trade, six trade maybe, okay, six trade, wanda zai baka calculation gaba ɗayan total it's mai $6 ko $6. In ma baka amfani da money management, which is supposed to be lokacin da ka fara experience losing streak, kana rage risk naka. So now you now start risking 0 point kaza percent instead of wannan $1, then it will be maybe 50 cent down to maybe 25 cent. To mu ma tafi a haka yanzu. So ka yi risking $1, ka faɗi trade shida, ba dala 6 ba. To lokacin da ka zo kai winning trade huɗu kuma fa, ai dala uku uku kake lissafa kake samu ko in kai winning, in ka jira profit ya taba TP naka, because you are targeting 30 pips. To idan ka lissafa za ga huɗu sau huɗu zai baka me? Takwas ko? Huɗu sau huɗu, huɗu sau huɗu takwas, a 16. A wanda zai baka me? Okay, uku uku ne. So uku uku, 3 times 3. Oh, okay, 3 times 3 or 3 plus 3 zai baka me? 6 ko? 6 times 2 zai baka me? 12. So kaga $12. So the overall risk loss da zaka yi zaka ga me? $6. You now end up with now $12, which is kaga you are in profit with me $6. So in dai zaka ga ka zo a ce ka yi losing wai ka kuma da ka yi winning, ka zo ba losing ba faɗuwa, a'a. So ka zo kana risking, wato RR ɗinka bai kyau. So yana ya kamata ka saita RR naka always, target ɗin ka fi abin da kai risking yawa. Ana saka
Na fahimci daga nan har ma na fahimci matsalar ta, domin ba na bari a je target nawa, shi yasa. Kuma ina tunanin wannan shine damuwa ta gaskiya.
To shine abin da yake baka problem. To yanzu sai ka jira, kana jira a ji target naka ko ya haƙuri yawa. Ko kaga market ta juyo, ba wai yana nufin ta juyo din ba ne ba, akwai reversal. So you need to identify wannan key level din da psychological level da market will reverse. So ka fahimci wannan. Yawa. So wannan Umar ne? Umar ko? So Umar mai sunan Laraba. Umar mai rubutun Larabci. Muna jin ka.
Na'am, salamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam.
Let me first acknowledge my oga here, Mr. Brents, na gaishe ka. Takwara na kai ma na gaishe ka. To Allah ya mun haƙuri, na shigo latti sosai sosai. Don ban fi minti 5 da hawa ba, amma na gana magana kan trading ne. So gaskiya I want to be a trader, but recently na yi ta bincike, do ina jin ana cewa trading in Islam kama akwai verdict na cewa akwai trading da ke haram. So gaskiya ni forex trading na so in kama sosai, don na fara koyo, na yi nisa ciki. To alhamdulillah na gama demo account, in fara live account sai ni shiga a research, kuma I was convinced cewa yes, forex trading in Islam is prohibited. To ina so in ga da Allah wani trading ne kuke magana wanda yake is halal, tunda ina ga duk majority nan. So ai ma haƙuri, na shigo latti, ban san wani trading ne kuke magana ba, shi yasa nake tambaya.
So alhamdulillah, abin da muke tattauna is not related to anything haram ko halal.
Na'am.
But advisably, tun da kana jin Hausa, Za ka rubuta Aushazu normal da Hausa, @Aushazu.
Na'am.
So in ka duba wato pin post nashi, akwai space da aka yi gaba ɗaya wanda ya danganci alaƙar wato hukuncin ne ko matsayin musulunci dangane da trading. So ina fatan kai wa wannan za ka samu amsar ka.
Masha Allah. To na Allah saka.
Yau. To.
Alhamdulillah. So kusan sauranmu ina jin minti 14. Ga Hamza. So Malam Hamza, muna jin ka. Hamza.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ina gaisuwa zuwa ga Umar Khan, Ogana Speedo, Afek, Igwe da sauransu.
Wa alaikum salam.
So na ba tambaya ba, ina son wanda ya yi tambaya lastly ne nake so dan ƙara bashi hint. In ya browse, in ya duba YouTube, akwai Zakir Naik ya yi bayani akan forex trading shi ma. So I don't think it's haram. So yana iya browsing nashi, shi ya search nashi also YouTube, akwai yayi magana sosai akan shi hakan. Na gode sosai. Thank you.
Yawwa, to alhamdulillah, ina fatan ya ci ka. So saura minti 12, idan babu wani kuma mai ƙarin tambaya, insha Allah, so za mu yi ƙoƙarin nannaɗe tabarman tamu. I don't know, Oga Sa'al or Oga Speedo, if there is anything da za ku iya adding.
Assalamu alaikum.
Just few seconds sai mu abin nan. Wa alaikum salam. Wa ke magana ne?
A Baba Kura ne, na ɗaga hannu ba a mun magana ba, shi yasa ban yi magana.
Okay, to muna jin ka.
So ni tambaya na shine, na ga wani bidiyon Oga Speedo ya yi magana akan yaƙe-yaƙe da yake faruwa a abin nan, a ya abin nan, yaƙe-yaƙe tsakanin ƙasashe yana affecting na forex market. So tambaya na shine, yanzu yaƙin da ake yi tsakanin Palestine da Israel wannan, so is it advisably mutum ya bar wannan forex wannan ɗin ya koma ko indices ko wannan, ko kuma dai wannan ɗin ba zai yi affecting na forex market ɗin ba? Shine tambaya na.
Oga Speedo, kana kusa? So kamar Oga Speedo baya kusa. A advisably ni ba zan baka shawarar ka je kan indices ba. Yawwa. You guys, I'm always like looking for a way where ba zan iya yin magana kan haram ko halal related to trading ba, because this is basic abu, basic information that you guys need to do it yourself. Saboda hukunci, like dama ku ne zan ce ko me yake da suna, a responsibility naka ne kai da kake so kowane lokaci ka yi business naka. So hukunci ne da nauyi Allah ya ɗaura ma. In ka je ka yi abu a rashin sani, Allah ba zai kama ka ba, to zai kama ka a rashin mai neman ilimin sanin akan wannan abin da ka zo kai kai tsaye. So I'm always trying to dinga avoiding wannan abun. Trading indices ko waye shi, wannan ana magana ne alaka to wani abu da ne zai iya taba dala ne kawai. Abin da zai taba dala kuma, it would affect the entire market. Why? Because ta inda ake tunanin cewa it will affect the dala shine now ana yaƙi misali, ko wani abu yan ana yaƙi, ko wani babban ƙasa ko waye. So za a siyi kaya, za a siyi petrol, za a siyi oil, za a siyi kaza, crude, menene, even the makaman aiki da za a yi amfani da su, it will be me through dollar, even donation through dollar. So now dollar will be very fluctuates. So when fluctuation yayi yawa da kaza da kaza da kaza, wani abu zai na tafiya wani iri da kaza da kaza. So advisably you need to be very careful. In kaga zaka iya trading kai, in zaka iya baka hakura, amma in zaka iya ka kalla, ka zama very careful a yanayin movement naka, kuma idan ka zama yana kan dala, duk abin da dala ta yi ka sani cewa if you are trading a pair correlated to wannan dala din, so zai affecting wannan dala din. So you need to be very very careful. So ban san me Oga Speedo ce related to shi ba, da yana nan sai baka amsar da maybe kake nema. So amma dai ba wai dan ana yaƙi ba ko kuma wai sai aka ce a'a, daina trading. A'a, ba magana ake ta a daina trading ba, magana ake ta me kasuwar will be somehow because of dollar now will be me somehow once, as long as dollar, it is the most tradable pair da ake amfani da shi. It is the giant of forex trading. So duk abin da zai affect nata will almost affect the entire market, include indices itself. So kawai dai ka kula da irin movement da zaka na yi da irin motsin da zaka yi a cikin kasuwar, saboda wannan abun ka kula da kuma kowane motsi, kama da kan news da za a yi, kama da kan wani irin hali ita shi wato DXY yake ciki, Wato ita dollar index kenan. So sai kana yanke hukuncin ka based on wannan tafiyar nata. So ina fatan ka fahimta. Baba Kura, ina jin ka, ina ga FS Igwe. FS Igwe.
Yeah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Energy. Ga Umar. Assalamu alaikum. Uga Speedo, barka dai. Ga Umar, fatan dai an wuni lafiya yau ɗin nan. Uga Sa'al.
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Eh, alhamdulillah.
Wallahi.
Gashi na zo a makare kuma gashi time ya riga da ya ja gaba ɗaya. Amma dai one or two things da ba zai gagara ba. Speaking of da na ji last hour question ɗin da mutanen nan suke ɗan yi yanzu shine abin ya faɗo min, I need to share one or two thoughts ina a kai. Duk da dai abu ne wanda mun saba faɗa, mun ci gaba da kullum kullum muna faɗa, muna ƙara maimaitawa, amma ba za mu gaji da maimaitawa ba insha Allah. Daga duk lokacin da aka kawo attention ɗin mu akai, in dai muna da one or two da za mu iya tofawa, insha Allah za mu tofa. Magana ne akan trading, news da events da suke faruwa a duniya da kuma sauran abubuwa. Mun sha faɗa a nan gurin, like, it's based on experience. Abu ne wanda ni na san na experience ɗin shi tunda muna nan ga work, muna cikin kasuwan nan, ba yaƙin da ba mu gani ba, mostly based on our own experience, tun daga kan politics ma, yanayin yadda yake affecting ɗin kasuwan. So abu ne guda ɗaya ina yawan faɗa, idan kai newbie ne a cikin kasuwan nan, ko kuma kai ka san kai amateur trader ne, baka gama nuna ba, duk da dai ba wai kowa yake 100% yake nuna ba, amma dai idan level ɗinka ya kai, experience ba a hiding ɗin shi. In kai experience abu so ɗaya, so biyu, so uku, so zai zama a ce ko yaya ne kana da wani makami da kake iya fighting ɗin abu. So maganar da nake son faɗa nan shine, in ka ji information wanda you are not okay with it, it doesn't have to make sense to you, ka ajiye shi a gefe. You are always the filter, kai ne filter ɗin karan kanka. Ba za ka control abin da mutane za su faɗa ba about news, about war, about me yake faruwa a duniya. You cannot control it. You cannot control anything. You cannot control the weather. Ba za ka iya controlling komai a cikin business ɗin nan ba, amma za ka iya controlling the information da kai soaking ɗin shi in a cikin jikinka. Za ka iya controlling actions ɗinka. Za ka iya controlling kuɗinka. Za ka iya controlling buttons ɗinka da komai, everything concerning yourself. So here's the tips da zan bayar a nan. Ka shigo space ko kuma ka shigo Twitter ko kuma maybe a YouTube, a news, a ina ne, ka ji abubuwa barkatai suna ta faruwa. What you need to do is just simple. Me age ina? Ya na experience abin da experience akan abu kaza, in ban da shi, why go lose your money akan abin da ban san me yake faruwa da shi ba? Ban san daga ina, ban san information akan abin ba, me zai sa in je in losing kuɗi na a gurin? Instead kawai I just have to be, in zama a gefe, spectator, observe. Wannan shine experience na na farko. Ba zan yi garaje ba. So idan ma kaga cewa despite all the news da yake faruwa, the market keeps on doing abin da take yi, ba za ta canja ba. Setups ɗin nan dai da take bayarwa day in day out dai suna fitowa, su ɗin ne dai, ko da akwai war ko akwai ba, ko ba war dai, in kana neman setup ɗinka tana nan, ya aka yi handling ɗinta is all you need to know. So wannan shine. So personally ni, to me, babu wani wai news ko kuma wani war da zai zo ya tsoratar da ni a cikin business ɗin nan, ba zan zo in hunting setup ɗina ba ko edge ɗina ba, ba zan fara ba. Personally kenan, saboda me? Na experience abin daga baya da tsoratar da mu duk mun gani, amma that doesn't change anything. The business is the business. So as a newbie, you just need to filter out noise, toxicity da yake cikin Twitter da application ɗin sauran social media. You have to be the filter. Kai filtering abu, ka zama very good at filtering bullshit. Wannan shine kawai abin da zan iya faɗa dama shine. So yeah, very important. Ba kowane information zaka ɗauka ba, ba kowane ba. Gaskiya bai zama lallai abin da nake faɗan nan ba ka ce shi zaka ɗauka ka tafi da shi, bai zama lallai ba. Amma what resonates with you, Da halinka is what is important, shine kawai. So thank you very much. Time ya riga da ya ja. I'm very late today, so thank you.
Oh, thank you, Energy. Ka Baba Kura, da fatan dai ka ji wannan maganganun ko ka ji wannan energy.
Eh, na ji, na ji, ina godiya, ina godiya sosai, na ji.
Oga Brains.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Umar, barka da warhaka, ina gaisuwa.
Barka dare.
Masha Allah, alhamdulillah. Ina gaida Speedo, ina gaida FX shi ma da kansa, sannan ga su Safe da sauransu duka space din tare da mu da sauran al'umma masu albarka baki ɗaya. Mr. Umar, na ga kamar kai losing din tsohon account ɗinka ko?
Eh, wallahi.
Subhanallah, subhanallah.
Wallahi wajen sati ɗaya kenan sun yi suspending nashi.
Ni na duba, na duba, da yake bana bin mutane da na duba ban ganka ba, na ce a to wannan ko dai Twitter sun abin nan ɗinsa ne.
Wallahi sun kora na yawa.
Subhanallah. To bara mu yi kawa na ai babu komai insha Allah. Ai kai mai jama'a ne in Allah ya Yanzu yanzu nan za su dawo.
Gashi nan. Gashi nan har mun zama har an kusa dawo da rabin su ma.
In Allah ya yarda, insha Allah. Okay, so nan ana tattaunawa game da forex ne, kuma sannan insha Allah na san da cewa yau ana tare da professionals a field din, ga su Speedo da kansa a space din, sannan kuma ga Malam Umar nan da kanshi. So ina tunani ni wannan ba wuri na ba ne kawai, dama ina so in zo kuma Malam Umar jaje ne, sannan kuma in gaishe shi da sauran oganni na baki ɗaya da suke space din, in gaishe su. A dama abin da ya kawo ni kenan dai kawai a taƙaice, abin da zan ce kenan insha Allah.
To, godiya muke, Oga Prince. Mun gode sosai da sosai. Thank you for coming. At least they, even though it is not your field, but you feel the pain. I mean, because it is all about northern part of Nigeria. It is all about Arewa. So since we are using this in Hausa and you are supporting Hausa too, so it's something da yake alaƙa da kai still. So alhamdulillah, mun gode. Thank you everyone for coming. Thank you for our all participants. Thank you for our all speakers. And please don't forget to follow all our speakers above. Follow me too also, because I lose my account. Yes, so I'm still struggle to cover back, but still there. Nevertheless, alhamdulillah, ga shi dai mun abin nan. So sai kuma Allah kai mu gobe. I don't know if Oga Speedo is busy maybe today and tomorrow, but still they will manage to have the space in Allah ya. So sai in Allah ya kai mu gobe kuma time ya cika. So subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya tashe mu lafiya. Thank you, Oga Sa'al, thank you, FS Igwe, thank you, Oga Speedo, Prince and Avek Naganka da Makalewa. So and everyone da ya zo, da listeners da wanda suka participating too. Thank you.